Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ghummati mamari Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alf shahr, tanzala malaikat warruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Warruhu fiha, sirrin warruhu fiha, mai gida, idan na baka sirrin mai warruhu fiha, shi yake saukar da kuɗi a cikin akwati. Na ji jiya wani yana karya, wai shi yana da akwatin kuɗi, wanda in ya gyara wayansu abubuwa ya sa magani, kuɗi zai sauko. Karyan shi. Warruhu fiha shi yake saukarwa. Shi ma dalilin tausayi da sunan Allah da zaka kira. To ka gane kaman aiki ne. To a cikin abubuwan da Annabi Suleiman ya mallaka, barahaya ibn Sasaya, shi ma yana cika jaka da kuɗi. In ka iya aikin shi kenan. Idan baka iya ba, bara ya saukar ba. Biyun nan ne, Batuta yanzu ya lalace. Batuta ba zai kawo ma kuɗi ba. Idan ka dame shi, fake zai kawo ma. Batuta ya lalace. Bana aljanni ya ta lalace ita ma. Da ita take satan gwal, amma yanzu duk abin da ta kawo baras ne. Turawan suna amfani da technology, sun san abin da aljani yana so, sun san abin da in sun yi aljani ba zai zo ba. Kamar yadda muke cire magani, su ma haka suke, malamai ne. Ka gani? Saki sikina shi ma ya lalace, saboda me yasa? Shi yake satan dabbobi. Da aka bari yanzu a cikin garkinka shanu 20 ne, sai ka je ba ka yi ba, ba ka yi ka kira sunan shi ka yi wurdi ba. Idan ka je jeji can, ka je jeji can, wayansu za ka ga wayansu dabbobi sun zo sun haɗu da dabbobinka, sun zo gida. Ba su da mai shi, za ka yi ta jira shekara da shekaru babu. Shi yana yi, amma yanzu ya ragu. Ina so a gaida mun Hajiya Babba, mata na Hamzatu. Kowa da kowa masoyina. Ku yi mata addu'a. Lafiyanta kalau. Ba wani matsala. Ka gane? Babu wani aibu. Babu wani matsala. Ta yi min abun ne wanda ya bani mamaki, kuma ta yi min abun da na yi mamaki ko za ta yi. Ka san mace da siye-siye. Ina ba ta kuɗi sai ta siye abubuwa haka su gold da abubuwan tsada. Yau da safe ina zaune, muna so mu shirya maulidi ai. Sai karon nan, maulidin karon nan, in Allah ya kai rai da lafiya, mai gida, za a daɗe ana ba da maganarsa. To, abubuwan da ta tara ta ga ina gajiya. Haka zalika mota ma bana hawa saboda shekaran jiya na yi accident. To, abun da ta tara, ta ɗauko duka, bata bar ko biyar wa kanta ba. Ta ajiye a gabana. Mun yi awa 6 muna irga. Alhalin kuma mai gida, babu naira 200 a ciki, babu naira 100 a ciki. Iya ƙaramin kuɗi a ciki shine 500. Kuɗi da yawa ne, kuɗi da yawa ne. Amma ta bani ta ce in taimake kaina. Maulidi abun arziki ne. Mai gida, akwai waɗanda mata ne, in sun samu kuɗi iyayensu suke kaiwa su aji, ko kuma su kaiwa wane ya aji, ko kuma su kai su da kansu su aji, ba su yarda da miji ba. Amma ba ni ba, ni na ce ina yi sa'an mace. Ku yi mata addu'a, Hajiya Babba, ku yi mata addu'a. Mai gida, karyan da kake gaya kanta, aibanta da kake yi a kanta, bare hana tarayyarmu da ita, ba zai hana soyayyan da nake mata ya ragu. Karuwa yake yin kullum saboda 'yar halak ne. Tun kafin nan ma, tun kafin wannan, tun kafin ta ɗauki wannan ta bani ɗin ma, 'yar halak ce. Balle gashi. In ban da shi, ita take siya mun komai da komai. Matan da baka da shi, ita take siya abinci, ta siya maka rigan sawa, ta siya maka waya, kuna tare kai namiji ƙato. Har ka zo ka samu, bata daina ba. Wannan hali ne na 'yan halak. To ita 'yar halak ce, ka ji daɗi haka ne, baka ji daɗi ba ma haka ne. Na so masoyi na duk kuma ta addu'a. Allah ya sa mu dace. Bani da mota fa yanzu. Ba ga ina tafiya da ƙafa ba.
Shekaran jiya na je Bama, ina zuwa da gudu 180. Sai taya na na baya ya fita. Mai gida, ikon Allah ne kawai ya tsayar da ni. Motan yayi rogo-rogo ne. Allah ya kawo sabo.